Kuke ɗaukacin jama'ar Najeriya, kuma hankalta mu yi hatara, idan ba mu yaƙi malaria ba, hakika ita za ta yaƙe mu.
Masu saurare na, ina muku barka da zuwa dandalin jita-jita na. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Zilke, idanu da kunne da hanci da baki na wannan unguwa. Kamar dai yadda kuka sani, ina kawo muku labarai da ɗumi su. A yau ma jama'ata akwai fa gagarumar matsala, inda Dele ya je ya siyo suya ya kawo gida, sai ya ce wa matarsa ta zo su ci suyan nan tare. Wato ina faɗa muku Dele bai ankara ba, ashe naman nan da ya siyo matsala ya siyo makansa. Kafin Dele ya ci yanka ɗaya, matarsa ta ci yanka ya kai 99. Sannan kuma naman yana da barkono sosai, duk lokacin da ya saka yanka ɗaya a bakinsa sai ya tsaya shan ruwa kafin ya zo ya ci gaba da ci. Kafin ya tsaya shan ruwa, sai ya ga matarsa ta saka yanka marar adadi a bakinta. Tana cin naman nan yadda ka san cincin. Sai Dele ya ce wa matarsa, kai, ni fa ban gane wannan tsarin bakin ga tashi kin cire banki. Don haka sai ta karkaɗe zaninta ta tashi ta koma gefe ta bashi guri. Sai kawai Dele ya tashi ya koma gefe yana tunanin zai ci namansa cikin kwanciyar hankali. Don haka kamar yadda Dele ya so ya fara cin naman nan, sai da ya zo ya buɗe takardar sai ya ga ashe abin da yake tunanin nama ne, wani ƙaton yankan tumatir ne da wani albasa da yaji ya lulluɓe shi. Wato nan take sai Dele ya rasa inda zai cusa kansa, shin ihu zai yi ne ko kuka zai sa? Yana cikin ihu yana, jama'a na siyo ma kaina masifa. Kawai sai barkono ya sarƙe shi. Kun ga kenan? Dele ya siyo nama ya kawo gida, kuma nama ya zame masa alaƙaƙai. Jama'ata, wato abubuwa na shirme suna faruwa da yawa.
Zilke?
Ya aka ne kuma? Kin fara kenan ko Jummai?
Wai ina nufin ko za mu dafa shinkafa?
Shinkafa kuma? Haba da Allah, ni na gaji da shinkafan nan, ke ba kya gajiya da ita ne wai?
Wai me kake nufi da bana gajiya da shinkafa ne?
Ha, to shikenan kullum a gidan nan a ce shinkafa shinkafa, babu wani dan canjin abinci fi sabilillahi, sai shinkafa ya tsiro mana wallahi in aka biya take.
Amma kai ma ka san kan cewa ina dafa wani abincin dai, ko ba haka ba?
Ah, to sau nawa? Ba abin da kika fi dafawa a gidan nan irin shinkafa. Dan Allah a dan dinga canja abinci Jummai, haba da Allah.
To shikenan, dan gaskiya ni da wannan cikin ba zan iya dafa doya in ce zan daka ba, dan gaskiya ba zan iya ba wallahi.
A'a, to shine me? Ki dafa ni kuma sai in dawo in daka mana. Ai wannan ba wani damuwa bane, me a cikin wani dafa sakwaran har da wani aikin wahala ne? Haba, ki dafa ni sai in daka kawai.
Za mu gani ai, ga kanan lenge-lenge kana maganan daka sakwara.
A'a, to abin ya kai kin ga ni fa saboda wannan juna biyun da kike tare da shi ne nake daga miki kafa fa. Ni ban ma san waye aike ki ma ki je ki wani ciki ba wallahi tallahi. Haba da Allah, kullun ke ba kya gajiya ciki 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 ke kenan?
Me? Zilke?
Eh?
Me kake nufi?
Ah.
So kake ka ce ni ne ma kaina cikin nan ba kai ba?
To ai maganan gaskiya nake gaya miki ai. Ni ban sanya aka yi ba, ni ban aike ki ba, ba ce miki ne ki je ki wani ciki ba. Yanzu ki duba fa yaran mu ɗai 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 har guda 10 a gidan nan. Da su za mu ji a'a da abin da za mu ci za mu ji koko a'a da kullun ɗaukan cikin ki za mu ji. Fi sabilillahi.
Zilke kenan.
Ha, to ai maganar gaskiya ne ai. Ke ma sai ki duba ki gani Jummai, ki ma kanki faɗa. Wannan haife-haifen da muke yayi yawa a gidan nan. Abu sai ka ce kina shawo shi a ruwa fi sabilillahi duk ko yaushe ciki.
To.
Mama, ina jin yunwa.
Kar ka damu, abincin ya kusan nuna.
Kai? Lalle ma. Abincin da ko a wuta baki dora shi ba Jummai, kina maganan cewa wai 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 abinci ya kusa nuna?
Zilke shi fa yaro ne fa.
Dalla yi mun shiru da Allah.
Kaga yaro, zo nan maza, zo ga ₦20. Maza je ka shago, maza gashi, ka je ka siyo biskit ka fara ci kafin abincin ya nuna.
Na gode.
Haba da Allah. Wannan wani irin abu ne? Yara ƙanana ma sai kin yi musu ƙarya? Yaro ina ruwansa da wani horon yunwa da zaki dinga hora yara da yunwa? Dan Allah dan Annabi a dinga yin abinci akan lokaci a gidan nan. Haba da Allah.
Zilƙe, ni fa gaskiya zan daina girkin nan, kowa ma ya huta.
A'a, kin ga bai kai ga haka ba fa. Da Allah dan sauke muryanki ƙasa ƙasa. Kar ki ɗauka da zafi, wasa muke fa ni da ke fa. Kin ga yaushe za ki fara zuwa awon cikin nan ne da Allah mu dawo kansa.
Yaushe cikin ya girma zan fara maganan awo?
Kin ga ko ma kwanansa ɗaya ne, ni dai so nake a fara zuwa awon nan da wuri kawai.
Wa ya gaya maka ne?
Wai ni da nake aiki a asibiti, za ki koya min aiki na ne? To in baki yadda da ni ba, bari in kira nurse ta bawa, in ya so sai ta yi miki bayani da kanta sai ki ji. Kullum fa ita ce take gaya mana a asibiti, take cewa ya kamata mata masu juna biyu su dinga ƙoƙarin fara zuwa awu da wuri. Sakamakon kin ga shi kansa wannan zazzaɓin cizon sauran da kuka ji ana faɗa abu ne mai matuƙar illa. Domin yana iya illata uwa sannan kuma ya illata ɗan da yake cikin cikinta. Saboda haka yana da kyau a fara zuwa awu da wuri.
Kai dai ka sani, Dr. Zilƙe.
Ai matsalan ki kenan. Sai ana gaya miki magana akan abin da baki sani ba sai ki kyamuncewa. Shikenan, bari in kira ta. Kin gani ko? Gashi ma sai kiranta nake ba ta ɗagawa. Yanzu haka ma nurse ta bawa ina ga tana can tana ta aiki ne. A'a, to ikon Allah, wannan fa shine dirar mikiya. Iyabo.
Na'am.
Ikon Allah, Iyabo, Iyabo. A'a, kaga abokiyata ta kaina.
Kaga shugaban masu tsegumi.
To, Iyabo, yanzu kuma ni ne shugaban naku?
A'a. To su waye suka naɗa ka a shugaban ne, ba mu ba ne?
Eh, gaskiya ne. Lalle kam da ba ni ba ne shugaba da ba za ki faɗo min gida kai tsaye haka yadda kika ga dama ba.
A'a, ni fa labari na kawo maka da ɗumi-ɗumin sa dan na san baka ji wannan ba.
A haba da Allah. To ɗan zubo min in sha mana mutumiyata, kin san na fa akwai ne da san jin sabon labari.
A'a, uwar gida ran gida, kina cikin kicin ne, sanda aiki.
Na gode. Sannu, Iyabo.
Kin ga Iyabo, da Allah fita harkar wannan, ba ni labari in sha kawai da Allah.
A'a Zilƙe, ka fara bani naka in ji.
To, ai ni labarin da yake gurina ya shahara. Ni dama labarin da yake gurina akan Jide ne da suya.
Banda abun ka Zilƙe, a wannan tsohon labari ne, ai na riga na ji shi, ba labarin da suya kusan kashe Jide ba.
A hawa Allah. To, ki ce kin san wannan labarin?
Na san shi mana.
To kin ga ba ni na gurinki da kika zo da shi da Allah in fara sha tukunna na wallahi.
Yawwa, ba ka san matan nan mai zama a saman bene na bayan block ɗinmu ba?
A'a, in ce ko Maman Regina.
Ita dai.
To me ya faru da ita? Faɗowa ta yi daga saman benin ta mutu ko dai?
Kai Zilƙe, bar ma Iyabo ta yi magana mana.
To, manya. Yanzu ke ma ki ce kin shigo jam'iyyar mu kenan. Ashe dai ke ma kina son jin gulman. Amma nan sai an yi magana sai ki ta gaya mun maganganu san ranki saboda kina gaya mun cewa wai ni na cika son jin gulma. Ashe dai jin gulman abu ne mai daɗi.
Iyabo, me ya faru da Mama Regina? Gaya mana.
Mama Regina ta yi ta fama da rashin lafiya, ta sha magunguna amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Rannan ciwon ciki ya murɗe ta, mijinta ya kai ta asibiti, a nan ake gaya musu cewa ɗan cikin cikinta ya rasu.
Subhanallahi.
To,
Me kika ce?
Lalle wannan labarin ba mai daɗi ba ne, Iyabo. Tab.
Amma me ya kashe jaririnta?
A asibiti ne aka ce mata zazzaɓin cizon sauro ne ya kashe shi.
Amma ya za a yi zazzaɓin cizon sauro ya kashe jariri a cikin mahaifiyarsa?
Mahaifiyar ce ta kamu da zazzaɓin cizon sauro kuma bata kula da kanta ba, shine abin har ya shafi ɗan da ke cikinta.
Ikon Allah.
Ya zazzaɓin cizon sauro kuma zai kashe jariri a cikin mahaifiyarsa?
A kinga a Jummai, wannan fa maganan da take gaya miki gaskiya ne, saboda ko a asibitinmu ma kullum ana faɗakarwa akan haka. Yawwa.
Gaskiya ni ban taɓa jin wannan ba. Gaskiya.
Wai ke me yasa in an yi magana kin fi kowa ikirarin ke mai ilimi ce, amma tun ɗazu muke ta faman fahimtar da ke abin da baki sani ba, amma kina ta faman yi mana musu saboda Allah.
Oh.
Kinga, na ma fa gaya miki cewa za ki fara zuwa asibitinmu ko? Ta. Yawwa, shikenan ma.
Ga Nostabawa tana kira da kanta, ina ga ta zo ta ga miss call ɗina, bari in ɗaga. Za ku ji abin da za ta faɗa da kunnuwanku. Hello? Hello? A'a, Nastabawa ta bawa, ikon Allah, haba mutumiyata, tun ɗazu fa nake ta faman kiran wayanki fa, amma baki ɗaga mun ba. To ya aikin ne?
Zulke kenan, ka fara zolayar nan naka ko? Wallahi lafiya ƙalau. Na ga kiranka ne shine sai na ce bari in kirawo ka na ji ko ka samo mana sababbin labarai ne.
Kai, haba mutumiyata, to yanzu inda sabon labari, ke ma kin san ai ba wanda zan fara gaya wa in ba ke ba ai, ai ke ce ta hannun damar tawa. Dama dai a Nostabawa abin da ya sa na kira ki, muna magana ne akan a shin wane lokaci ya kamata mace mai juna biyu ta fara zuwa awu? Shin lokacin da cikin yake ƙarami ne ko ku a'a sai ya kusa kai haihuwa? Shi ne dama na ce to bari in kira ki don mu tantance.
Eh, kamata ya ta fara zuwa awo tun da wuri, tun lokacin da cikin yake ƙarami, tun daga farkon trimester har zuwa ƙarshe.
Yawwa, to kuna jin da irin abin da take faɗa ko Jummai? Yabo?
Muna ji gaskiya.
Yawwa.
Zulke, wane ne yake jayayya akan hakan?
Wallahi Nastabawa matata ce fa. Muna magana ne akan fara zuwa awu, sai take gaya min cewa wai ai cikin ma yaushe, ai wai sai ya girma za a fara zuwa.
Kai, matarka ta ƙara ɗaukan wani cikin ne?
A Nostabawa, bar wannan maganan tukunna sai na zo asibiti ni da ke za mu zauna mu yi ta. Kin ji ko?
To shikenan ba damuwa, amma ka gaya mata ta zo asibiti ta yi rijistan awo.
To kina je ji da kunnen ki ko?
Ya, muna ji gaskiya.
Hello, Nostabawa? Kina ji na? Yawwa, na ce kuma sannan tana min musu akan cewa wai babu yadda za a yi zazzaɓin cizon sauro ya illata ɗan da yake cikin mahaifiyarsa.
Me? A'a, to wai me yasa matarka nan ta cika jayayyan banza ne haka?
Nastabawa, yanzu haka maganan da nake da ke kina kan handsfree ne, kuma tana jin duk abin da kike faɗa.
Wayyo, kai.
Ƙungiyar masu tsegumi. Kada wanda ya zage ni ni dai.
Ba fa tsegumi ba ne, gaskiya ne ake gaya miki.
Duk da haka dai, wannan shine dalilin da yasa muke ƙarfafawa mata masu juna biyu zuwa wurin awo. Akwai wani magani mai suna SP wanda muke ba wa mata masu juna biyu domin ya hana su kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Domin idan mace mai ciki tana da zazzaɓin cizon sauro kuma ba ta kula da kanta sosai, yana iya kai ga mutuwan jaririn da ke cikin cikinta. Idan matanka tana zuwa asibiti awo, za ta koyi waɗannan abubuwan duka.
To, Nastabawa, na gode fa sosai da wannan ƙarin bayanin da kika yi mana. Mun gode sosai wallahi, na gode.
To shikenan Zulke, ina nan fa ina jiran ka da sababbin labaran nan.
Kar ki damu mutumiyata, ai insha Allah zan zo aiki gobe, akwai sababbi da ɗumi-ɗumin su, kar ki damu, ai ke mutumiyata ce ai.
To shikenan, na gode, sai an jima.
Yawa, bye bye. To kun dai ji ko? Yanzu dai kun ji duk abin da ta faɗa da kunnuwanku. Saboda haka Jummai, abin da nake so da ke, lalle lalle gobe za ki je ki rijistan fara awo a asibitinmu.
Na ji.
Yawwa.
Gara ku fa, bari tafi in bar ku domin na bar girki na a wuta ne na zo na tsaya tsegumin nan. Sai an jima ku.
To, Yabo. To shikenan, a gaida gida, na gode da ziyara.
Ka dube ta ka ga? Wai matan nan ta bar abinci saboda gulma kawai? Gaskiya ni ban ga laifinta ba, laifinka nake gani, kai ne uban masu tsegumi.
Yana da kyau mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Cutar zazzaɓin cizon sauro na kashe yara 300,000 a kowane shekara a Najeriya. Yana kuma kashe mata masu juna biyu har ma da manya. Idan wani a cikin gidanku yana fama da zazzaɓi, ku yi sauri ku kai shi asibiti ko cibiyar lafiya mafi kusa don yin gwaji. Kar ku zauna a gida kuna ƙoƙarin yin hasashen dalilin zazzaɓin. Kuma kar ku yi gaggawan siyan magungunan da ba likita ba ne ya rubuta. Ku yi barci cikin gidan sauro mai maganin ƙwari a kowane dare. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya.